A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin wanda yake manta watan kaman tasbihi a cikin mafarkinsa. Mutum ya ga gabaki ɗaya ya kasa yin tasbihi, ma'ana yana rayawa a cikin zuciyarsa a yaƙini cewa shi fa baya yin tasbihi. To lallai ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, babi na 11, babi da yake magana akan sujjada da mihrabi da malara da majalisin zikiri da wasu abubuwa makamantan wannan. Shafi na 412 yake cewa duk wanda ya ga ya manta da tasbihi, lallai za a tsare shi ko kuma zai gamu da watan wani abu na ɓacin rai. Kamar yadda suke amfani da Suratu Safati, sura ta 37, aya ta watan sura ta 142, aya ta 37, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi badanihi ila yawmi yub'asun. Suke amfani da wannan cewa lallai duk wanda ya ga ya manta tasbihi, kila mai za a tsare shi ko dai police station ko kuma gidan kurkuku. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.